Ba wai magana ma wai ya koma ba ko wani abu. Muna da matasa birjit wanda suka iya wannan riƙe mana wannan constituency din. Kirana a nan shine ga wanga dan majalisa, cikin waɗanga kwanakin da ya rage, ko in ce watannin da ya rage mishi zuwa 2027, da ya yi abin da za a rinka tunawa da shi idan ya wuce, don ba za mu sake zaɓen wanda bai san kima matasa ba, wanda bai san kimar yankin shi ba, wanda bai san darajar yankin shi ba, kuma wanda bai san ya tashi ya yi tsaye kacokan kan yankin shi ba. Titin ba za ka cewa a wannan titin wagga shekara an kai shi ba. Kamata ma da an ma san irin wannan titi za mana, ba za mu bari mana wannan titin ba. Don yanzu ma idan ka je, idan aka yi ruwa, ba isa ka bi inda ma titin ya gwamma ka ratsa gehe ka wuce, don sai ya fi ma sauƙi daga hau inda an kai kwaltar.
Wani wannan maganganu naka zai ce kusan adawa ce tsantsa, kila wani ya ɗauko nauyin ka domin ka zo ka ɓata mai suna, domin yau titi a ce a yi shi ƙasa ga shekara 2 ko 3, amma a ce a bi sama ne, ko in ce bi ga inda babu titi amma haɗa hiri sai gaban titin. Anya kana ganin irin wannan maganganu kamar kamar adalci?
Ai ba magana wai shekara 2 ake yi ba, titin kacokan bai shekara 1 ba, amma yau idan ka je ka ga da ya lalace, kai sai kai makanka sai kai Allah wadai da wannan titi. Ya yi magana kan cewa an gina asibitotai, ana an san magani kyauta. To wannan asibiti ina ganin Abuja an ka gina ta, mu ba mu san ta ba, kuma mu ganta ba, kuma mu san inda take ba. Da shi ya sa masu aiki, sai dai ya bari mutanen gari su yabe shi, ko kuma 'yan social media su yabe shi, ko kuma su kacokan su faɗi cewa Abba shi ya sa masu aiki, su yabe shi da kanshi. Amma haka ya ɗauko mota tun daga Abuja, an ka ɗauke su, an hakai su, sun ka je can, an hakai su, sun ka yi hotuna da shi, sun ka ƙara neman wata alfarma kuma wadda ban sa ran a masu ita. Kuma cikakken ɗan mahaifar garin Maradun.
A wannan shine karon farko a dibi kallo na gyara yauwa kana haka. A wannan shine karon farko da ka ziyarci wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV. A za mu so musamman makasudin ka na ziyarci wannan gidan TV namu.
A na ji daɗin kasancewa da wannan gidan TV naku mai albarka a yau. Makasudin zuwa na a gidan wannan TV naku mai albarka, na zo ne in yi raddi a kan wani matashi wanda bai san ciwon kanshi ba, kuma kamar wanda zan iya cewa wanda aka ɗauko shi haya domin ya yi kariya ga ɗan majalisa mai wakiltar Bakura Maradun.
In na fahimce ka, kana magana ne akan wani matashi.
Wani matashi ne ɗan gwagwarmaya, marubuci, kamar wanda ganin nake kamar ɗauko shi aka haya don ya yi kariya ga ɗan majalisar mu mai wakiltar Bakura Maradun.
In na fahimci ka, kana magana akan Talban Damuri da ya zo a nan gidan TV namu, wanda ya faɗi ayyukan alheri da wani ɗan majalisa ya yi muku tun hawansa ɗan majalisa a ƙananan hukumomin a Bakura da kuma Maradun. A menene cikin abubuwan da ya faɗi wanda ka ganin cewa a kila abin da ya faɗi ciki kamar ya yi ƙari ko kuma matara kama da haka?
Ba wai ƙari ba, kwata-kwata ba abun. Ya yi magana abu uku, kusan in ce uku zuwa huɗu. Na farko, ya yi magana na cewa Abba bai cika shekara 1 ba sai da ya saman ma soja kwara 10 a constituency nasa, wanda kowa ya sani wanga, musamman ma wanda a cikin garin Maradun sun sani lokacin da waɗannan sojoji suka taso suka dawo training, akwai marubutan shi wanda sun ka yada cewa Abba ya samu ma sojoji aiki. A cikin waɗannan marubutan akwai hat PA2 nashi shi ɗan majalisan. A ranar ne suka isko su har gida, Suka ba su ɗan durin okashi, sannan suka sa su haƙarya ta kansu da kansu, kuma suka sa su goge wannan rubutun. To a haka nake cewa ba shi ya samu masu aiki ba, bai da wata alaƙa na samun aikinsu. Sannan ya yi magana abu na biyu, Abba yana shiga kan harkar insecurity wanda ya shafi yankunanmu. Abba bai da wani abu wanda ya shiga cikin yankunanmu. Mai Biredi, a kwanan baya mun sami ibtila'i a Maradun na bandits sun shiga sun ɗauki 'yan uwanmu da makwabtanmu suka je da su. Bayan kwana ɗaya biyu suka azo kuɗin fansa waɗanda za a kai musu domin an so 'yan uwanmu. A ciki waɗanda suka aza kuɗin naira miliyan 20 an ka aza na kuɗin fansa da za mu an so 'yan uwanmu. Honorable Muhammad Sani Ahmad ɗan majalisa ne a tarayya mai wakiltar Bakura Maradun, wanda haƙoƙanmu na akan gwamnatance suna kan nauyin shi, amma haka da ya ji wannan sanarwa, naira 100,000 kacal ya ba da domin tashi gudunmuwa. Akwai mutanen gari waɗanda da dama waɗanda ba harkar siyasa a gabansu kuma ba su cikin harkar siyasa, harkokinsu suke yi na yau da kullum, wasu ma cirani suke yi. Akwai wanda suka ɗauki naira miliyan 1 da 500,000, har sama da haka. Akwai masu 200, 300, 500. A ciki idan ka yi la'akari da ko ni karan kaina ina iya da naira 100,000, balle ɗan majalisa mai wakiltar wa'annan yankuna Bakura da Maradun.
Wannan dan majalisa ya bayyana cewa, ko in ce wannan matashi ya bayyana cewa dan majalisa a tarihin jihar Zamfara, ko in ce a tarihin yankin ko baki ɗaya, ba a taba dan majalisa, ko in ce babu dan siyasa da za a ce ya ɗarar mai, sai dai a kila wanda suke zuzuzu ko kuma wanda shi ya ɗaran ma. A matsayinka na wannan yanki, kai ya ka kallo waɗannan maganganu?
Wannan maganganu ya yi su ne kawai ganin nake yi kamar an ɗauko shi haya, kamar ba yankin ga yake ba. Dan da a ce yankin ga yake zanne da mutanen da a ciki, to da bai wannan magana. A cikin maganganunsu ya yi magana kwanakin nan baya an yaye sababbin 'yan sanda. Bayan an yaye sabbin 'yan sanda, Abba ya nace kacokan shi ya sama 'yan sanda aiki. A lokacin da ni ga wannan rubutu nasu na cewa Abba ya samu matasan mu aiki, na ji daɗi. Sai na ce to bari in je in zanna da 'yan sandan, don akwai ciki waɗanda abokina ne, kusan in ce muna tare da shi, kuma in ce kusan ma ɗaki ɗaya muke kwana da shi. A cikinsu ne na samu mutane su na zanna da su domin in ji irin wace gudunmuwa ya yi wurin neman masu aiki. A zahirin gaskiya, Mai Biredi, sun bayyana man cewa bai da wata alaƙa na samun aikinsu. Asali ma sai da sun kai wata 4 zuwa 5 a wurin training, sannan ya tura wakilan shi domin su ga wani hali suke ciki. A ya tura su lokacin su da kansu sai da sun ga ba zai yi su hito ba don an ce wakilan sun zo, don suna tunanin cewa za a ɗauki hotuna a yaɗa cewa Abba ya samu su aiki. A lokacin da an kai na baya, kamar yadda an kai na sojoji, haka ba su yadda ba su ma a yi haka da su. Sai da suka tabbatar da cewa kamar sun tahiyar su, ashe sun je wurin mai ogan wanda ka ba su training, suka nemi a kira masu su. Ogan ya tursasa masu, suka zo da kansu, suka yi musu magana, har suka ɗan ɗauki wani abu nan suka ba su domin a sha ruwa. Abu na gaba kuma, sun nemi alfarma, ko in ce sun nemi a yi masu abu biyu, wayanda kamar yadda wakilan suka zo Aliyu Esfawa Bakura shine wanda a jagoran wannan team ɗin na su. To, a wannan lokacin sun nemi wayatai, asali ma ka bai ɗauka waya su domin su shaida mishi cewa an sa musu lokaci su yi su ɗinka uniform, sannan kuma su sai talkami. Wayannan a lokacin talkamin sun kai ₦30,000, uniform ɗin sun kai ₦20,000. Kacokan kuɗin sun kama ₦50,000 ga kowane mutum ɗaya. Amma haka suka kiran waya Aliyu Esfawa, su yake masu walakanci, baya ɗaukar wayar su. Sai rana ya suka samu ya ɗauki wayar, suka tura mishi text, suka samu ya ɗauki wayar su. Da ya ɗauki wayar, suka koka mai irin wannan abu da suke fama da su, ba su da kuɗi jikinsu, asali ma ɗayan talakawa ne, ba lalle ba ne a samu ₦50,000 50 ga kowane mutum. Suka dawo da baya suka ƙara kira ne, suka ce kan wannan alƙawarin sun ka musu na cewa za su masu, amma ina kaɗa ma har ranar training, har ranar passing out, ba su cika masa wannan alƙawarin ba, ba su ba su wayannan talkamin ba. Sai radda an kai passing out, ni kai nan ne na zo wurin passing out ɗin, na haɗu da su wayannan wakilan nasu, sannan kuma sun yi ganni don sabida abokina na je wurin nan wannan passing out ɗin. Suka tsaya suka yi hotuna da su, suka ɗauki ₦20,000 20 suka ba su a hannunsu domin su sha ruwa idan za su ko za a kawo da sunan gida jihar Zamfara. A lokacin suka zo suka tsaya suka ce, to ai kun ga ya kamata ku zo a ba da wani abu a haɗa ma Abba award. Suka zo suka sanar da suka shi Aliyu ya faɗa ma Abba wai 'yan sandan da ya nema ma aiki suna son su ba shi award. Sun ka ce su ba su yi magana za su ba Abba award ba. Ya ce a'a. Ya tsaya ka cokan har ya shawo kansu na cewa su haɗa 2,000 biyu cikin waɗannan 20,000 ɗin da an ka ba su, aka haɗa ma Abba award. Abba idan da a ce shi ya samu masu aiki, ba zai turo masu mota ba tun daga Abuja, mota ta zo hannan Maradun, har Maradun ta ɗauke su ta kai su har Abuja. Da shi ya sa masu aiki, sai dai ya bari mutanen gari su yabe shi, ko kuma 'yan social media su yabe shi, ko kuma su kacokan su faɗi cewa Abba shi ya sa masu aiki, su yabe shi da kanshi. Amma haka ya ɗauko mota tun daga Abuja an ka ɗauke su, an hakai sun ka je can, an hakai su, sun ka yi hotuna da shi, sun ka ƙara neman wata alfarma kuma wadda ban sa ran a masu ita.
A Damar ya faɗi irin faɗi tashin da shi wani ɗan majalisa yake maku, musamman abin da shahi gina asibitoci da kuma abin da ya shahi a ɗakunan shan magani da kuma abin da shahi azuzuwa da kuma hanyoyi. Shin waɗannan ayyuka da ya faɗa, kana nufin a gare ku bai kawo ƙaramar hukumar mulkin a Maradun ba, ko kuma ya abin yake?
To, zan iya cewa akwai inda ya laƙami, don mu da mu gan shi ba. Kamar yadda ya ce ma an ɗauko shi haya ne, to kamar haya ne aka ɗauko shi. Dan da matashi ne wanda aka ce yana cikin garin Maradun, da shi bai zo ya faɗi wannan magana a wannan gidan TV naku ba.
Takamamme mi da mi da mi maku a cikin Maradun?
Zan iya gaya ma cewa wannan titin wanda ya yi na Dosara, da bakin Dosara kuma Dosara ya ƙare. To amma ga yanzu idan za ka je a titin, ba za ka cewa a wannan titin wagga shekara an kai shi ba. Kamata ma da an ma san irin wannan titi za mana, ba za mu bari mana wannan titin ba. Dan yanzu ma idan ka je, idan aka yi ruwa, ba isa ka bi inda ma titin ya gwamma ka ratsa gehe ka wuce, dan sai ya fi ma sauƙi daga hau inda an kai kwaltar.
Wani wannan maganganu naka zai ce kusan adawa ce tsantsa, kila wani ya ɗauko nauyin ka domin ka zo ka ɓata mai suna, domin yau titi a ce a yi shi ƙasa ga shekara 2 ko 3, Amma a ce a bi sama ne, ko in ce bi ga inda babu titi, amma alheri sai ga bin titin. Anya kana ganin irin wannan maganganu kamar kamar adalci?
Ai ba magana wai shekara 2 ake yi ba, titin kacokan bai shekara 1 ba. Amma yau idan ka je ka ga da ya lalace, kai sai kai makanka sai kai Allah wadai da wannan titi. Ya yi magana kan cewa an gina asibitotai, ana an san magani kyauta. To wannan asibiti ina ganin Abuja an ka gina ta, mu ba mu san ta ba, ko mu ganta ba, ko mu san inda take ba.
A matsayinka na matashi wanda an yi 'yan siyasa da dama a wannan yanki naku a kusan, amma a tarihi za a ce ba taɓa matashin ɗan siyasa ba, ko in ce ɗan majalisa ba a jihar Zamfara kamar Abba Yarima. Idan za a ce ka bashi maki, matsayinka na matashi, cikin 100 maki nawa za ka bashi?
Mai biredi, cikin 100 ina iya bashi maki 5. Abin da ya sa ni ce maka zan iya bashi maki 5, sabida na ɗaya, kamar yadda shi wannan matashin ya zo, wanda aka ɗauko haya ya zo ya yi wanga kariya gare shi, zan iya ce ma a lokacin da wannan ibtila'in ya far mana, inda kawai nake iya bashi maki, ya zo kunya-kunya ya yi ma mutane jaji. To a nan ne kawai ɗaya nika iya bashi maki, irin jajen kawai da ya zo mana. Amma in ba shi ba, ban san inda zan iya bashi maki ba.
Idan za ka haɗa shi da sauran 'yan majalisu da kun kai na tarayya, za ka yi aza shi a matsayin wanda ya fi kowane, ko wanda yake da ɗan kyautata, ko kuma wanda kowa ya shi?
Ai mai biredi, kamar kyautatawa ita tana biyuwa ne da wanda ya san kimarka, ya san mutuncinka, shine za ka iya kallo a ce ya kyautata ma, kuma har ka aza shi kan wani matsayi wanda kake tunanin har in ma bai kai wani matsayi kana iya aza shi saboda irin wannan kyautata da yake ya kama. To ba ni wani mataki wanda zan iya aza Abba a yanzu, dan zan iya cewa ba wani mataki da hau wanda za a cewa al'umma na wa'annan yanki sun ji daɗin shi, balle har su mu zo mu ɗara shi da sauran 'yan majalisunmu da mun kayo.
Kenan za ka ce kusan a duk 'yan majalisun da kun kai ba kamar wanda bai abu a zo gani ba kamata yi?
Babu shi, ba wanda ya zo ya yi irin wagga abu da ya yi ba, don kamar zancewa kawai ɗan majalisar ma, kawai ɗan majalisar wasa ma ne an kai mana.
To a matsayinka na matashi wanda kuma ciwon matashi na matashi ne, yanzu ɗan majalisa ya kwashe shekara 2 da 'yan watanni, wani kira gare ka ga zuwa gare shi na ya gyara, domin duk wanda an ka zaɓa ta kujera, in dai kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba shi dama, yakan so ya dawo. Wani kira za ka yi gare shi na ya gyara abubuwan da yake yi, domin ko ba komi shi matashi ne, kuma za a ce lokacin da wani ya hawa na matashi ya ga abubuwa na more rayuwa da sauransu dai haka?
A kira zan yi ga Right Honorable Muhammad Sani Ahmad, ba wai magana ma wai ya koma ba ko wani abu. Muna da matasa birjit wanda suka iya wannan riƙe mana wannan constituency din. Kira na a nan shine ga wanga dan majalisa, cikin waɗanga kwanakin da ya rage, ko in ce watannin da ya rage mishi zuwa 2027, da ya yi abin da za a rinka tunawa da shi idan ya wuce, don ba za mu sake zaɓen wanda bai san kima matasa ba, wanda bai san kimar yankin shi ba, wanda bai san darajar yankin shi ba, kuma wanda bai san ya tashi ya yi tsaye kacokan kan yankin shi ba. Mu matasa ne, gobe mu muke kallo, ba wai faɗuwar mu ba. Muna so ci gaban mu ne kuma da ci gaban yankin mu. To ba za mu ɗauki irin wannan lalaci ba nashi.